الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al'asimi, a yau insha Allah za mu yi darasi na 74, ko muna cikin faslun fil qisma, babin da ke bayani akan abin da ya shafi rabo, wato raba haƙƙi ko rabon kayan gado ko makamancin wannan. Mun yi bayani cewa kashi uku ne a satin da ya gabata. Akwai qismatul qur'a, akwai qismatul wifaqi wat taslim, akwai qismatu ar-rida wal ittifaq. Ko dai a riba ta hanyar ƙuri'a ko kuma a riba ta hanyar yarjejeniya, wanda yarjejeniyan kuma ya kasu kashi uku, a kashi biyu afwan. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi wato rabo na ƙuri'a, wanda shi za a iya cewa wato Allah ne zai zaɓa maka abun da za ka karɓa. To yau kuma za mu yi bayani a nau'o'i guda biyu. Mala ya ce wa qismatul wifaqi wat taslimi, lakin ma'a ta'dili wat taqwimi, jam'un li hadhaini biha la yuttaqa wa tashmalu al-maqsuma kullan mutlaqa fi ghairi ma min at-ta'ami al-mumtani fihi tafadulun wa fihi tamtani. Wa qismatul wifaqi, da kuma rabo na dacewa, wat taslimi, da miƙa wuya. Shi wannan rabon da aka kimanta kayan, ana ga kaman wannan yayi daidai da wannan, to sai ka yadda duk wanda aka baka ma babu matsala. Lakin ma'a ta'dili, sai dai wannan ana yin sa ne tare da daidaita kayayyakin. Abinda za a raban ya zama wannan kimansa ya kai wannan, shi yasa ya ce wat taqwimi, da kuma kimantawa. Don idan ba a kimanta abun ba, ba za a iya gane wannan yayi daidai da wannan ba. Kaman a ce wannan gida ne, wannan mota, sai a ce kiman su ɗaya ne, ko ka ɗau gida ko ka ɗau mota, sai ka ce duk wanda aka baka ɗaya ne, ko ni na ɗau motan ɗaya, ce to na ɗau gidan. To kaga an kimanta ne aka gane kiman su ɗaya ne, shi yasa ya zama qismatul wifaq. Kowa in ya ɗauka ya san ya ɗauki haƙƙinsa ko abun da ya kai haƙƙinsa. To kun ga saɓanin na ƙuri'a, ƙuri'a baka san me za ka karɓa ba sai abin da ƙuri'a ta nuna maka. Amma wannan kuma kai da kanka ne ka ce ka yarda wane ya ɗau wannan, ni kuma na ɗau abu kaza, kowa da abun da ya fi wato ainihin ganin ya kamata ya mallaka. To shi wannan ya ce jam'un lihazzaini la yuttaqa, a haɗa rabon mutum biyu da irin wannan rabon la yuttaqa, ba a hanawa, ba a hanawa. A can baya na ƙuri'a mun ce ba a haɗa rabon mutum biyu tunda ba a san me zai fito ba. Amma a ce ko biyu ku karɓi gidan nan, shi kuma wannan ya ɗau shagon nan, in kun ce kun yarda shi kenan, ƙiman gidan ya kai ƙiman shagon guda biyu, wannan babu matsala, za a iya haɗa rabon mutum biyu. In sun tashi dama sun san kayansu ne, ko filinsu ko gidansu ko makamancin wannan. So duka in dai da yardansu ne babu matsala. Kai ka yarda a haɗa rabona da nawa ne. Kamar yanzu yadda galibi a rabon gado ake, sai kaga ana haɗa ‘yan ɗaki ɗaya wuri ɗaya, ‘yan ɗaki ɗaya wuri ɗaya, sai a haɗa uwa da ‘ya'yanta, wannan uwan ma da ‘ya'yanta, saboda tsoron me zai je ya dawo. Idan an ce za a haɗa ‘yan ɗakin wannan da ‘yan ɗakin wannan, wani lokacin ana iya samun rikici, sai wayannan su ce su ba su yadda ba, a ba su nasu a lokacin da bai kamata ƙila a raba ba. To sai a haɗa ‘yan ɗaki ɗaya ɗaya. To don ka haɗa mutum biyu ko uku, wannan ba matsala ba ne. In ma ba ɗakin su ɗaya ba, idan an haɗa su babu wani matsala a ciki. To ya halatta a haɗa rabon mutum biyu. Sai ce wa tashmalul maqsuma kullan mutlaqa. Wa tashmalul maqsuma, shi wannan rabo na ƙuri'a yana haɗa al-maqsuma, abun rabo, kullan kowanne, mutlaqan, saki babu ƙaidi.
Wato sawa'un abin da za a raban gonakai ne ko ƙadara ne, wasu ƙadarori daban. Masu an ce gonakai kamar gona, fili, gida, ana ce masa aqar. Ko kuma wasu urud ne, wasu ƙadarori ne daban kamar irin mota, mashin da gado da sauransu. Ko kuma ya zama dabbobi kamar shanu da raƙuma da tumaki da awaki. Kowanne ana iya masa wannan rabon. Sai kaga wani ya ɗau awaki, wani ya ɗau shanu, wani ya ɗau tumaki. Ko shanun a raba, wanda ya ɗau saniya biyu, wanda ya ɗau saniya uku. Ƙiman saniya biyun ya kai ƙiman saniya uku. Shine ma'anan wa tashmalul maqsuma. Kullum gaba ɗaya abun rabawa. Mutlaƙan saki babu ƙaidi, jinsin su ɗaya ne ko ba ɗaya ba, nau'in ɗaya ne ko ba ɗaya ba. Misali, wannan zai iya ɗaukan shanu, wannan kuma ya ɗau awaki, ko wannan ya ɗau gida, wannan ya ɗau mota. Wanda a rabo na ƙuri'a ba a haka, sai in jinsin abun ɗaya ne ake rabon ƙuri'a. Amma rabo na yarjejeniya, wannan babu matsala. An yi wa kayan ƙima, ana ga ƙiman su ɗaya ne, to ko da wannan babur ne, wannan kuma fili, idan ƙiman babur ɗin ya kai ƙiman filin, to ya halatta. Sai wannan ya ɗau fili, wannan ya ɗau babur. A bisa yarjejeniya, to ni filin nake so, ka yadda kai za ka ɗau mashin, na yadda ka ɗau filin kawai, shikenan. Haka nan wannan shanu, wannan awaki, ko wannan shago, wannan gona, babu matsala, mutlaƙan saki babu ƙaidi, ma'ana ba a hana jinsin su ya saɓa ba, domin an riga an kimanta, an ga kiman iri ɗaya ne. Saboda haka duk wanda ka ɗauka baka da matsala a ciki, duk wanda wani ya ɗauka bai da matsala. Wato wannan kamar canji ne kawai, maimakon ni ɗau wannan to kai ka ɗau wannan, shikenan. Ka yadda duk wanda ɗan uwanka ya ɗauka ba matsala, kai ma duk wanda ka ɗauka ɗan uwanka ya yadda ba damuwa ba ne. Wannan duk yana fitowa a cikin riba ƙadarori na gado da sauransu. Fi ghairi ma min at-ta'ami al-mumtani fihi tafadulun wa fihi tamtani. Fi ghairi ma min at-ta'ami al-mumtani. To ana irin wannan rabon ne in ba a abinci ba ne, fi ghairi ma min at-ta'ami, a abun da bai kasance min at-ta'ami na abinci ba ne, al-mumtani wanda aka hana fihi tafadulun, fifiko a cikinsa, wa fihi tamtani. To a cikinsa kam irin wannan rabon yana haramta. Misali, shinkafa ce, wannan ta fito fara, wannan ta fito ja. Sai a ce to ga faran nan za ta iya saye fara buhu 5, zai sayi ja buhu 10, za ta sayi ja buhu 10. Sai a ce wannan ya ɗau buhu 5, wannan ya ɗau buhu 10. Wannan haramun ne, ba halatta. Saboda wannan rabon kaman ciniki ne. Yanzu ba a yadda ka ba mutum jar shinkafa buhu 10 shi kuma ya baka fara buhu 5 ba, ko jar masara buhu 10 shi kuma ya baka farar masara buhu 10 ba, ko jan wake buhu 10 shi kuma ya baka farin wake buhu 15 ba, ko buhu 5 ba, ba a yadda ba. In dai nau'in su iri ɗaya ne, to ba a yadda a yi tafadul ba, wani ya fi wani ba. To haka nan a irin wannan rabon, tunda an yi kima, ba za a ce to ai wannan nau'i na abincin, irin wannan shinkafan tana iya sayan buhu 5 ɗinta, zai iya sayan buhu 10 na wancan. Eh, mun yadda zai iya, amma ba za ka ɗau buhu 5 shi ya ɗau buhu 10 ba, saboda kamar ma ka bashi buhu 5 ne ka karɓi buhu 10, riba ta shiga a ciki, jinsin ya zama ɗaya. Saboda haka wannan ba a yin wannan, sai dai kuma a koma wani rabon daban, amma ba irin wannan rabo na kima ba. Sai dai in wani rabon ne daban wanda za mu zo kansa, shine qismatu riba wat taslim. Kun yi gado da ɗan uwanka, sai ka ce to mu raba kawai kayan kawai, sai a raba shi daidai wa daida. Idan an zo an raba kayan aka ware wannan gefe, ni na ɗau wannan ma na yafe muku sauran, to wannan kuma yafiya ne ba ciniki ba ne. Za ga wani ma sai ce shi ya yafe gadon ma ƴan uwansa su raba kawai, hakkinsa ne. Ko ya ɗau wani abu kaɗan sai ce sauran aje a raba, shi ba buƙatan abin nan. To wannan kuma daban ne. Amma a rabo wanda ake neman a daidaita kowa ya ɗauki abin da ya dace ya ɗauka, ƙiman ya zama iri ɗaya, to ba za a yi tafaduli kai ka ɗauki wannan buhu 5 ƙimansa ya kai na buhu 10 ka ɗauki buhu 10 ba, baya halatta. Akwai hadisin Khaibar, dibinon Khaibar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Wata wani ya kawo masa dibino daga Khaibar, sunan dibinon Janib, sai ya ɗanɗana shi sai ya ji daɗinsa, sai ce duk dibinon Khaibar haka yake? Sai aka ce, sai a'a, shi wannan dibinon muna ba da kwano ɗaya sai mu karɓi kwano biyu na jam'u, ko muna ba da jam'u kwano biyu wani kalan dibino ne sai mu karɓi kwano ɗaya na wannan dibinon Janib. Ma'ana ƙimansa ko kuɗinsa ya fi sauran dibinai. Sai manzon sa ya ce to kada ku yi haka, riba ne. Kar ka ba da kwano biyu na wani nau'i na dibino ka karɓi kwano ɗaya, in kai haka ka ci riba. Domin at-tamru bit-tamri mislan bi misli, dole sai ya zama daidai wa daida, dibino da dibino, hatsi da hatsi. Sai ce amma in kai kana da jam'u, kana son dibino Janib, to ka je ka sai da jam'un a kasuwa kwano biyu, sai ka ɗauki kuɗin ka je ka sai Janib. Kan kai haka ka fita daga riba, don da kuɗi da abinci riba ba zai shiga ciki ba, amma abinci da abinci riba yana shiga ciki, kuɗi da kuɗi riba tana shiga cikinsu. To shi yasa shi ma wannan ba za a zo a ware wannan waken buhu 5 a ce ƙimansa ya kai irin wannan buhu 10 ko buhu 6, sai a ce wannan ya ɗau ɗaya, wannan ya ɗau ɗaya. In an yi haka kamar sun yi canji ne, ka ba da buhu 5 ka karɓi buhu 6. Wannan baya halatta, riba ta shiga cikin nan. To shi yasa sai aka hana a irin wannan wato nau'i na ribo. Saboda haka kawai sai dai shi wannan buhu 5 ɗin sai a kasa shi biyu, buhu biyu da rabi rabi, wannan buhu 10 a kasa biyu, buhu biyar biyar, shikenan sai a ware. Kaga kowanne buhu bakwai da rabi rabi kenan, shikenan sai a ɗauka. In an yi haka shikenan yayi. Yace wa umilat hatta alal mahjuri haythu ba da sadadu fil mashhuri. Wa umilat, an aiwatar da irin wannan rabo hatta alal mahjuri, har akan wanda aka tsare shi, aka hana shi tasarrufi da dukiyarsa, shine mahjuri, shine wawa ko yaro. Ko da haƙƙi ne na wani yaro maraya misali, zai raba da wani wanda yake babba, to ya halatta irin wannan rabon. An zo rabon gado kila a samu marayu a ciki, su ne wanda ba su balaga ba. To ya halatta a yi irin wannan rabon idan shi wasiyinsa mai kula da shi ya ga lallai kiman da aka yi nan kima ce ta adalci, sai ce to shi marayan a bashi kaza, wancan a bashi kaza. Ko kuma ya zama sahuhu, shine wawa wanda bai da wayo, gashi ya balaga amma bai da wayo, to shi ma abun nan waliyinsa zai iya yarda a yi irin wannan rabon da shi, sai ya ɗauka masa wannan, a ɗauka masa wannan, wancan kuma ya ɗauki wancan, babu wani matsala a ciki. Kamar dai irin wancan rabo na ƙuri'a shi ma ana yi ga mahjuri. Yace haithu badas sadadu, yayin da daidai ya bayyana a cikin rabon, an yi kiman kayan na adalci fil mashahuri, a zance mafi wato ainihin shahara. Saboda haka in dai an yi rabon daidai wa daida, shaidu sun tabbatar kiman da aka yi nan daidai ne, ba laifi don an ɗauka wa yaro ko an ɗauka wa wawa wanda bai kai ya gane wannan abu daidai ne ko ba daidai ba, a zancen da ya fi shahara, babu matsala. Sai ce wa ma mazidul aini bil mahzuri wala siwahu habbu bit ta'khiri. Wa ma mazidul aini bil mahzuri, wa ma mazidul aini, ƙarin kuɗi bai kasance ba bil mahzuri abun hanawa, wala siwahu ko ƙari na wata ƙadara, habhu ka ƙaddara shi bit ta'khiri, jinkirta shi za a yi. Wato ba hana ciko ba a irin wannan rabon. Sai a ce kai ka ɗau gidan nan ƙimansa miliyan 1, shi kuma ya ɗau motar nan ƙimanta 800,000. Kai da ka ɗau gida na miliyan 1 sai ka masa cikon 100,000, kaga zama dubu ɗari tara tara kenan. Ba hana wannan ba, a na ƙuri'a ne aka hana, amma wannan ba hana ba. Dama kai ma ka san abin da aka baka yafi na ɗan uwanka, to kiman nawa za ka masa, sai ka masa ciko. Wannan shine galibi irin rabon gadon da ake yi. Bayan an raba gado, wajen raba kadarori za a samu wani zai wa wani ciko, wane sai an haɗa masa kaza da kaza rabonsa zai fito, wane kuma sai ya cikawa ne, kai ka cikawa ne, wannan ya cikawa ne, shikenan sai rabon ya fito wato yanda ake so. Sai ce habu ka kaddara shi bit ta'khiri, ba ma yanzu za a bayar ba, ko da zai bi shi bashin cikon ne, shi ya ɗau gida, wannan ya ɗau fili, amma akwai tazaran miliyan 2 tsakaninsu, zai ce to kai da ka ɗau mai tsadan ka cika miliyan 1. Shikenan, amma bai da shi daga baya in ya samu zai bayar, kuma shi wancan ya yarda ba matsala ai. Ba matsala, yanzu yana bin sa miliyan 1. Shine ma'anar habhu, ka kaddara shi bit ta'khiri, ba yanzu za a yi cikon ba, babu abin da ya hana wato wannan rabo, babu abin da ya hana irin wannan rabo, wato za ana iya yin ciko. Sai ce wa man abal qasma biha la yujbaru wa qa'imun bil ghamni fiha yu'zaru. Wa man abal qasma, duk wanda ya ƙi rabo biha da wannan nau'i na rabon, shine a yi ƙiman abu a ce kai ka ɗau kaza, wancan ya ɗau kaza, to la yujbaru, ba a tilasta masa. Ah, to akwai wani yana tuhumar kiman ba daidai ba ne, ba za a tilasta masa ba. Yanzu za a iya bawa dillalai su je su yi kiman gidaje, idan an zo an gane sai a ga kiman bai yi ba. To shi sai ya ga idan an yi kiman nan fa su wa'incan dama suna wancan gidan, za a ce a mallaka musu wancan gidan ne, shi za a ba shi wannan, kuma kiman da aka yi ba kima ne na adalci ba, sai ce bai yadda da wannan ba, to ba za a tilasta masa ba. Sai a je a sake neman wani dillalin ko wani injiniya daban ya zo yi kiman wa'innan wuraren, har sai an samu inda aka yi ittifaki, ko mutum uku su yi ko makamancin wannan. In ya gagara duka sai a sa su a kasuwa, a zo a yi ta tayawa har a ga nawa ne ciniki ya tsaya, nawa ciniki ya tsaya. So wanda ya ce shi bai yarda da wannan rabon ba za a tilasta masa ba, domin ba a yi ittifaki akan kima da daidaitakan abun ba kenan. Amma kamar na ƙuri'a, an ga an ittifaki abun daidai wa daida ne, sai ka ce kai baka yarda ba, sai a tilasta maka. To wannan kuma akwai wani ya zama na ba daidai wa daida ba. Shi yasa aka ce wa man abal qasma biha la yujbaru, wanda ya ƙi a riba ta wannan hanyar rabiyan na kimanta abu a ce darajar su ɗaya ne, nau'in su ba ɗaya ba, wannan gona, wannan gida, ko wannan shanu, wannan shago, ko makamancin wannan, la yujbaru, ba a tilasta masa. Wa qa'imun bil ghamni, wanda ya tsaya bil ghamni da sababin dukan hanci fiha a irin wannan rabon, yu'zaru, ana karɓan uzurinsa. Sanda aka yi kima aka yi komai aka riba, sai daga baya ce kai an bugi hanci na. Gida, wannan gida a yi kimansa miliyan 5, wancan filin aka yi kimansa miliyan 5. Sai aka ce, sai wancan ce to ya ɗau gida, wanda ya ce ya ɗau fili. Sai daga baya sai ya fahimci ai waɗanda suka yi kiman gidan nan abokanin wancan ne, ba su yi kima na adalci ba, gidan ya kai miliyan 6, shi kuma an bashi abin da kimansa bai wuce miliyan 5 ba, kaga an bugi hancinsa kenan, an kware shi. Don ya faɗi haka ya tabbata kuma hakan ne, to za a karɓi uzurinsa, amma da sharaɗi ya zama lokaci bai ja ba, bai wuce shekara ɗaya ba. Idan sai bayan shekara ɗaya har an rusa an sake gini an yi, to nan ba za a saurare shi ba, ba za a saurare shi ba. Amma lokaci bai ja sosai ba, za a saurare shi. Don matsalan ba wai matsala ne na yarda ni in karɓa kai ka karɓa, matsala ne na cewa ƙiman da aka yi bai yi daidai ba, sun yi kuskure wajen masu ƙiman, ko da ba su san wa'incan ɗin ba. Wani da ya ce ba ai wannan gidan da ɗan uwanka ya karɓa zai kai biliyon 7, kai kuma filin ka bai zai wuce miliyan 4 ba, ko ka karɓe shi a miliyan 5, to sai a dawo a sake. Sai dai in shi ya ga dama ya ce ya yafe tun da haƙƙinsa ne, wannan yana da wannan dama. So da haka nan ana sauraron wanda ya ce an bugi hancinsa a cikin irin wannan, kamar yadda a can rabo na ƙuri'a shi ma ana sauraron sa. Sai ce wa qismatur rida wal ittifaqi min ghairi ta'dilin ala al itlaqi ka qismati ta'dili wat taradi fi ma adal ghamna min al aqrabi wa mudda'in ghamnan biha aw ghalada mukallifun in rama naqban shaqaqa. Wa qismatur rida, wannan shine nau'i na nawa? Na uku. Wa qismatur rida, yarda rabo na yarjejeniya, wal ittifaqi da ittifaqi, wato haɗuwa mun yadda a riba kawai, a riba wane ya ɗau wannan, wane ya ɗau wannan, min gairi ta'dilin, ba tare da an daidaita ƙiman ba. Sai ya ƙara da wala taqwimi, ba tare da an yi ƙima ba, haka kawai ba a daidaita abun ba, sai a riba kayan kawai.
Alal itlaqi, a bisa saki babu ƙaidi, ma'ana jinsin ɗaya ne ko ba jinsin ɗaya ba. Sai a zo a kasa kayan kawai biyu, a ce a kasa wanda kawai mu kasa kayan kawai ba tare da mun yi bincike nawa ne kiman kayayyakin ba. Sai ce to kai ka ɗauka wannan, ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan. To irin wannan rabiyan ka qismati ta'dili wat tarabi, hukuncinsa ɗaya da rabo na daidaitawa da yarjejeniya. Wato idan kuka yadda gida ne, sai wannan ya ce to yanzu maimakon mu a yi mana a yi kiman wurin, to kai ka ɗau gida na anguwa kaza, ni ɗau gida na anguwa kaza, sai aka ce an yadda kawai shikenan. Ko da ɗaya gidan ya fi ɗayan kima, ai kai dai ka sar yadda mai haƙƙinka. Kawai dai a yi shi a rubuce cewa an raba gado, an yadda kiman gidan nan kaza ne, wannan kiman gidan kuma kaza ne, a yi takarda ta yadda ba za ta sake tashi ba. To idan an yadda a haka ya yi. Ko a ce ma wata ƙadara ce daban, wannan shanu ya ɗauka, wannan kuma fili ya ɗauka, amma ba tare da an bincika meye kiman filin, meye kiman shanun ba. Ni na yadda kawai ko filin ya fi shanun kuɗi, ka je ka ɗau filin, ni zan ɗau shanun. Ni na yadda ko shanun sun fi wato ainihin abun nan filin kuɗi, na yadda ka ɗauki shanun. Sai aka yi a haka. To wannan rabon ya yi, shine qismatur riba, wato rabon gamsuwa, wal ittifaqi, da ittifaqi haɗuwa cewa kowa ya yadda haka. In ma naka yafi nawa, na yafe maka, in ma nawa ne yafi naka, ka yafe mini. To wannan rabon shi ma ya halatta ba tare da an yi kima ba, an yi komai. Kuma hukuncinsa ba tare da dogon bayani ba, kamar hukuncin qismatul wifaqi ne wat taslim, wato rabo na abun yayi daidai, ko ya yadda abun daidai ne a riba. Kenan ba za a, ana iya haɗa rabon mutum biyu, sai a haɗa musu, kai da ɗan uwanka ku ɗau gida kaza ne, kuma ɗau gida kaza, shikenan ya halatta wannan rabon, ya halatta. Amma dai a yi a rubuce, saboda kada nan gaba wani ya tashi ya ce ai ba a riba gadon babanmu ba dama, a zo a sake ribawa, a zo a riba, kaga an samu matsala. A tabbata an yi shi a abin nan ka'ida na rabon gado, an yi rubutu, an yi komai cewa an raba gado ne. To wannan ya halatta, domin asalin gado za a ce kana da kashi kaza, wane yana da kashi kaza, to dukiyar kuma sai a zo a riba ta, a zo a riba ta. To in ba a yi irin wannan ba, wani zai ce ba a yi rabon gado ba, kawai kowa ya je ya zauna. To kaga kenan haka nan ko da nau'in ya saba, ko nau'in yayi daidai, duka filaye ne, ko duka gidaje ne, ko duka dabbobi ne, ko duka shaguna ne, ko duka motoci ne, ko kuma daban-daban ne, wannan ya ɗau mota, wannan ya ɗau fili, ko gida, ko shanu, ko awaki, ko tumaki, wannan babu matsala ko da abun ya sassaɓa, ba zai zama damuwa ba. Sai ce fima adal ghabna, fima adal ghabna, cikin abin da ba dukan hanci wa min al-aghradi, daga manufofi. Wato fima adal ghamna ne ba adal gabni ba. In naka irin na ne sai ka gyara, saboda ada idan ma ya rigaye ta to ta zama fi'ili, dole kawai fi'ili ma ne. Amma inda ba ma sai a ce adal ghamni ko adal gamna ya halatta. In ka ɗauke shi suna sai zama mudafun adal ghamni, in kuma ka ɗauke shi fi'ili sai zama adal gamna. Saboda haka duk inda aka sa ma kuma to ta koma kawai ma masdariya ta mai da ita fi'ili. Ma ada zaidan, ja alqawmu ma ada zaidan, ba za ka ce ma ada zaidin ba, amma ja alqawmu ada zaidin ya halatta ko aza zaidan. Irin su hasha, irin su khala, in ka sa ma to dole na saba za ka yi. Ra'aytu nasa ma hasha quraishan fa inna nanu afdaluhum fi'ala. Ma hasha quraishan, ba za ka ce quraishin ba. To ma adal gamna, amma banda dukan hanci, minal aghradi ba minal arabi ba, shi ba ka sa ɗigo a wajen, daga cikin bukatu ko manufofi. Kenan idan a can baya a qismatul qur'a, rabo na ƙuri'a da kuma rabo na alwifaq, cewa kima abun ya zama daidai, muka ce idan mutum ya koka ya ce an bugi hancinsa, ba ana sauraron sa ba, don mai kiman ne ya kuskure kenan ko? To amma a irin wannan rabo wanda dama ba a yi kima ba, ba ƙoƙari ake dole sai an daidaita ba, kai ne ka yadda a riba kayan kawai, wannan ya ɗau kaza, wannan ya ɗau kaza, ba tare da an duba kimansa ba. To in ka zo ka ce an bugi hancinka, ba za a yadda ba. Ai wannan kamar sulhu ne kawai ko?
Kawai kai ka yarda ka sallama dama tun farko, ba wai kana neman a yi keke da keke ba ne. In keke da keke kake neman a yi, to ai shikenan, wannan za a yi kiman kayan ne. Kowanne dole za a je a nemo masu masa kima a tabbatar da ga darajarsa, wannan ma darajarsa, ya zama kowa an ba shi haƙƙinsa daidai wa daida. To nan kuma sai a koma wani rabon daban. Amma in ka yarda cewa rabo ne za a yi na wato ainihin gamsuwa kawai, ni na gamsu duk abin da mu raba kayan kawai, ba sai mun tsaya muna nemo wanda za su masa abin nan ba. Kai ka ɗau fridge, ni in ɗau abin nan TV, shikenan. Kai ka ɗau kujeru, ni kuma in ɗau dining table ɗin da kujerunsa, shikenan. Kaga wannan babu wani dama, kawai ba ku nemi ma a yi kiman kayan ba. To sai da aka riba, sai daga baya ka zo ka ce ka ni fa an ƙware ni, to ba za a saurare ka ba. Ai dama ka yadda, ko da an ƙware ka ma ka yadda, ka riga ka yafe ne. Saboda haka ba za a saurare ka ba. Amma duk sauran abubuwa hukuncin iri ɗaya ne. Sai ce wa mudda'in ghamnan biha aw ghalata mukallifun in rama naqban shatata. Wa mudda'in, mai yarda, mai da'awan gabnan dukan hanci biha da irin wannan rabon, aw ghalata, ko ya ce fa an yi kuskure ko wajen rabon nan, wannan kayan kiman sa ya wuce wannan, ha to baka gani ne? Sai da'awan haka ya ce kai akwai kuskure ko kuma shi an kware shi, to mukallifun me lizimtawa alƙali shaɗaɗan zalunci ne in rama naqdan, idan yayi nufin a warware wannan rabon. Alƙali ya riga riba, kai kace a kasa kayan kawai kowa a bashi abin da aka bashi ba matsala, sai aka kasa, kai ka ɗauka shi ya ɗauka. Daga baya sai ka zo ka ce an yi kuskure. To me kuskure a ciki, tunda abu ne wanda kana gani? Sannan ko kace a an bugi hancinka, to dama ai ba a yi kiman kayan ba ma bare a gane wannan yafi wannan daraja. In ma an buga da saninka, in an bugi hancinka ma da saninka ne ka yadda da wannan. To duk wanda yayi da'awan wannan, to mukallifun ba mukallafun ba ne, ka gyara naka irina ne. Mukallifun mai lizimtawa alƙali ne, ba a kawo alƙalin a nan ba, amma yana nan a cikin maganan. Mukallifun alhakima, mai lizimta alƙali ne shaɗaɗan zalunci in rama naqdan, in ya ce a warware wannan rabon. Wa za a zalunta? Za a zalunci ɗayan, an ɓata lokaci kenan. So da haka babu wani rabo da za a sake yi, ko da mutum ya yi da'awan cewa wato ainihin an ƙware shi, ko ya yi da'awan an ƙware shi. Wato wannan rabon duk da muka yi kashi ukun nan, rabo ne na ƙadara. Ka san rabon ƙadara ya fi wahala a gado. Yanzu inda mutum zai mutu a ce kuɗi kawai ya bari, to me matsala a ciki? Duk wannan larabcin ba sai an mun yi shi ba. A ce kawai ya rasu ya bar miliyon 6 misali, ya bar mamansa da kuma ‘ya'yansa mata guda biyu da ɗa abin nan, da mamansa da babansa da ‘ya'ya mata guda biyu da ɗa namiji guda ɗaya, miliyon 6 ya bari. Shikenan, wannan sai mu ba maman miliyan 1 sudusi, baban miliyan 1 kashi ɗaya cikin shida za su ɗauka kowanne a cikinsu. ‘Ya'yan su uku, namiji ɗaya mata biyu, miliyan 4 ya rage. Sai a ce ‘ya'ya matan su ɗau miliyan ɗaya ɗaya, shi ɗa namiji ya ɗau miliyan 2. Nan akwai wani rikici? Babu. To rabon gado mai daɗi kenan. Bayan ka raba sai a ce maka kuɗi ne kawai, sai ka sa calculator sai ka kasa kawai kowa ka bashi nasa. Wannan baya buƙatan wani wahala. To nan yanzu wani rikici mutum zai tayar? Ba wani rikici. Ba za ka ce miliyan 1n wannan ta fi taka ƙima ba, ko za ka faɗa kuɗi ne. Duk wanda aka ba ya san ƙiman kuɗin iri ɗaya ne kuwa kuma rabonsa aka bayar. So a nan in kaga an yi rikici sai dai in ba a yarda da rabon gadon ba ne. Idan wani malamin da ya raba gadon ne ake ganin bai iya ba ko ya yi zalunci, to wannan kuma ƙorafin da za a yi kenan. Sai kuma a sa malamai ko alƙali ya duba ya ga rabon gadon nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Don za ka iya tsammani an ƙware ka a gado kuma ba a ƙware ka ba, kai ne baka fahimta ba. Akwai wani kuma ya zama an ƙware ka. To wannan sai dai ka koka ta wannan ɓangaren, amma ba wai ƙi abin da aka ba wannan ya fi nawa ƙima ba. A zamanin Sayyidina Ali akwai wani shahararren alƙali ana ce masa Alƙadi Shuraih. Alƙadi Shuraih ko Shuraihun Alƙadi. Mutum ne wanda ya iya alƙalanci, mutum ne mai basira. To amma sai ya raba wani gado, wata mata ɗan uwanta ya rasu, ya bar dinari 600. Dinari 600.
Da aka zo aka raba gado, sai ya zama abin da aka bata dinari ɗaya ne. A dinari 600 dinari ɗaya ne kawai gadonta. Kuma alƙadi Shuraih shi ya raba gado. Sai ta rikice ta ce ta bata yadda ba, an zalunce ta. Yanzu ana tana tuhuman alƙadi Shuraih bai raba gadon yadda ya kamata ba. Shikenan matsala ana ce mata dinariya kubura, wato dinari ƙwaya ɗaya shine aka bata rabo. To sai ta kai ƙara wajen Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ta ce ita bata yadda ba, Qadi Shuraih ya zalunce ta, domin ɗan uwanta ya rasu ya bar dinari 600, amma wai ita a rabonta kwata-kwata dinari ƙwaya ɗaya ne. To ya za a yi haka? To shi kuma sai na Ali malami ne, kuma malamin fiƙihu. Bata faɗi waye da waye ya rasu aka rasu aka bari ba, bata faɗa ba. To kawai take sai na Ali ya ce watakila ɗan uwanki da ya rasu nan ya bar matansa da mamansa da kuma ‘ya'ya guda biyu mata da kuma ‘yan uwansa shaƙiƙai maza 12, sannan da ke ‘yar uwarsa shaƙiƙiya. Sai ta ce haka ne, sai ce to wannan shine rabonki, wannan shine rabonki. To daga nan matsalan ma aka sa mata shakiya, maimakon dinariya, shakiya mai kai ƙara. To wannan basira da irin na Sayyidina Ali, akwai wanda ake ce masa badaha. Badaha in mutum yana da shi, da zaran ka kawo abu sai kwakwalwarsa ta sawara masa ga yadda abun yake. Shine mai Alfiyatul Furat yake cewa min ajli za qad summiyat bishakiya li'annaha atat aliyan bakiya qala lahu inna shuraihan zalama lam ya'dil alqismata hina hakama abqa akhi min dhahabin 600 wa khassani biwahidin duna alfi'a qala laha la'allahu qad halaka an zawjihi wa ummihi wa taraka bintaini ma 12 min ikhwa wa anti ukhtuhu tamamul idda qala na'am qala fadhaki haqquki ta'ti lana min ghairi haqqin tashtaki wa tuzhirina fi shuraihi shakawa wa taktumina inda zaki alfatawa. Sai na Ali ta zo ta kawo ƙara, sai na Ali ya ce to ga yanda rabon gadon yake. Wanda ya rasu nan, dan uwanki da ya rasu ya bar matarsa da mamansa da kuma ƴan uwa da ƴaƴa mata guda biyu da ƴan uwa 12 maza, da ke kuma ke ce ta 13. Ta ce haka ne. To za a ba da dinari 600 nan a gani. Yanzu shi ita mata tana da mene? Tana da sumuni tunda akwai ƴaƴa mata guda biyu. Uwa tana da me? Tana da ainihin me ya faru? To mu ci gaba mana, ko ya ɗauke. Ƴaƴa mata suna da sulusani, ƴaƴa mata guda biyu kashi biyu cikin uku. Uwa tana da sudusi kashi ɗaya cikin shida. So kuma ƴan uwa shaƙiƙen nan da mazansu da matansu duka za su yi asibci ne. To a dinari 600 in za ka ware da ƴaƴa mata, kaga za ka ware dinari nawa? 400, don sulusani ne kashi biyu cikin uku. Kowace ƴa mace za a bata dinari 200. Ita kuma uwa za a ware mata dinari 100 ne cikin dinari 600, shine sudusi kashi ɗaya cikin shida. Kaga in ka haɗa dinari nawa? 500. Ita kuma mata za a ware mata dinari 75, shine sumuni kashi ɗaya cikin takwas na dinari 600. Yanzu an samu dinari 575, saura nawa? Saura 25. To su kuma su ne asibai. Tunda asibai ne kuma za a yi lizzakari mislu zil unsayni, namiji ya ninka mace. To ƴan uwa maza guda 12 da ƴa mace da ƴar uwa mace guda ɗaya. Kaga ƴan uwa maza za su samu dinari bibbiyu, ita kuma dinari ɗaya. Dinari bibbiyu shine dinari 24, su 12. In ka haɗa da dinari ɗaya shine dinari nawa? 25. In ka haɗa da 75 ya zama 100. Na 75 na mace. To ga na uwa 100, 200, ga na ƴaƴa mata 400, in ka haɗa 600 ta fita. Take sai na Ali ya mata wannan rabon gadon. Sai ta ce haka abin da ya tambaye ta cewa yanzu wannan ya nuna kin bar wanda ya rasu nan ya bar matarsa da mahaifiyarsa da ‘ya'yansa mata guda biyu da ‘yan uwa shaƙiƙai 12 maza da ke ta 13, ta ce haka ne. Sai ce to ai wannan shine haƙƙinki.
Ya za ki zo kina kawo mana kuka cewa Shuraih ya zalunce ki, alƙali Shuraih ya zalunce ki, kuma ba za ki bayyana mana cewa ga wa'inda aka bari a gadon ba? Kaga ta zo kawai ta an zalunce ta ne, dinari 600 an bata dinari 1. Amma da tun farko in ta faɗa, ai ko ba sai dina Ali ba, in ta bayyana ga wa'inda za aka bari masu gadon, ai wanda ya san rabon gado zai ce mata haka abun yake. To kaga wannan kokawa ne take ganin kaman an zalunce ta, kuma alhalin ba zaluntar ta aka yi ba. To shi rabon gado na kuɗi bai da wani matsala ko kaɗan. Shi kawai kowa rabonsa an bashi, ba zai kuka ya ce na wane ya fi na wane ba. To shine ana ya ce wa qismatul wasiyyi mutlaqan ala mahjurihi ma ghairihi lan tuzala. Fa in yakun musharikan liman hajar fi qismatin faman uhu min hashtahar. Wa qismatul wasiyyi, rabon wasiyyi mutlaqan saki babu kai. Wato wasiyyi shine wanda aka bashi renon yaro. To ya riba ala mahjurihi akan wanda aka bashi reno ma'a ghairihi tare da wani salan tuhzala ba a hana ba, kuma mutlaqan saki babu qaidi da kowane irin nau'i na rabo. Wato idan aka baka renon yaro maraya, mahaifinsa ya rasu, sai zama sun yi gado, sai aka zo za a yi rabon gado, to za ka riba wannan abun, za ka ɗaukawa wanda kake wato shugabanta, shi wannan wanda kake renon, sawa'un za a yi rabon da ƙuri'a ne, ko za a yi rabon da wato abin nan ƙima, a daidaita ƙiman abun a ɗauki ɗaya, ko za a yi rabon ne da sallamawa duk a raba kayan kawai, ko duk wanda ka ɗauka ma shi kenan. Kowanne wasi yana da dama ya ɗauka wa ainihin wanda yake kula da shi, babu matsala don ya yi haka. Sai ce fa in yakun musharikan liman hajar fi qismatin faman uhu min hashtaha. Fa in yakun musharikan, idan ya zamana yana tarayya, wato shi wasiyin kenan, yana tarayya da wanda wato yake shugabanta, wato da yaron kenan. To idan ya zamana yana tarayya da shi a cikin abun, shine liman hajar, ga wanda wato yake renonsa, fi qismatin a wajen rabon, faman uhu hana shi min ha daga irin wannan rabon ishtahar ya shahara. Wato sai dai alƙali ya je ya riba. Shi wasi wanda yake kula da yaro, sai zamana yana da haƙƙi tare da wanda yake kula da shi, su biyu ne za su riba. Kamar a ce ya ansa ne kenan ko baban su yaransu sun yi gado, shi ne aka bari ya reni yaron. To yanzu zai iya ribawa, ya riba ya ɗau nasa ya ajiye wa yaron nasa? Sai aka ce an hana a zancen da ya fi shahara, sai dai a kai wa alƙali kenan ya je ya riba, saboda tsoron kada ya yi son kai. Amma kaga wancan da yake shi da wani ne za su riba, an yadda ka ɗauka masa kai da kake renonsa. Amma in kai da shi ne, zancen da ya fi shahara ba za ka riba ba, sai dai wani ya je ya riba. Duk da cewa wasu malamai sun tafi cewa za a iya riba, zai iya ribawa idan shi adali ne, idan an yarda da adalcinsa. To amma a nan a zancen da ya fi shahara ba zai riba ba, amma a ra'ayin Imam Malik zai iya ribawa idan adali ne. Sai ce illa iza akhrajahu musha'an ma hazzihi qasdan falam tina'a. Illa iza akhrajahu, sai dai idan ya fidda wannan rabon musha'an, yana mai watsuwa, ma hazzihi tare da rabonsa, ya zama na abun kashi uku ne. Shi yana da rabo a ciki, shi wasi wanda aka ba wa kula da yaron, yaro yana da shi, akwai wani dan uwansa daban ma yana da shi. To sai dai idan haka ne zai fita da rabonsu ne da shi da wannan marayan, ya fitar ma hazzihi tare da rabonsa, ƙasdan yana mai nufin hakan, kuma ya fitar da shi musha'an ba tare da ya riba tsakanin nasa da marayan ba, falamtina'a, wannan babu hanawa. Misali a ce gona ne, kai babban yaya ne, ka gaje ta da kai da ƙanin ku ƙarami wanda bai balaga ba, shi kuma ƙanin yana ƙarƙashin ka renonka. To akwai kuma wani yayanku wanda shi kuma babba ne ka gani. To sai aka zo za a raba gonan, to ya halatta a riba, ka riba tsakaninka da yayan naka, amma ka haɗa da na marayan.
To amma wanda aka hada da na marayan kuma kar ku sa iyaka a ce wannan na maraya ne, wannan naka ne, don kada son zuciya ya shiga, sai ya zama ku biyu ne a nan, shi kuma wancan kun fidda shi. Wannan ya halatta. Amma a ce kai da shi ne ka riba da kanka, ga na maraya ga naka, wannan shine wanda aka hana saboda tsoron kar kai son zuciya, sai dai a je a kai wa alƙali ya riba. In alƙali ya riba shikenan. Yace wa yaqsimu al-qadi ala al-mahjuri ma wasihi inda iktifa'i man mana. Wa yaqsimu al-qadi, alƙali yana rabiya ala al-mahjuri a bisa yaron da ke ƙarƙashin mutum, ma wasihi tare da wasiyin wanda yake renon yaron kenan, inda iktifa'i man mana, yayin bibiyan wanda ya hana. Wato in mun tafi akan ra'ayin da ya fi shahara shine bai halatta ka raba kayan ku kai da maraya, alhalin abun naku ne kuma maraya yana ƙarƙashin ka, ka raba ka ware na maraya daban naka daban. In mun tafi akan haramun ne kai haka, to sai a ce waye zai yi wannan rabiyan? Sai a ce alƙali ne. A wajen alƙali ya rabiyan ya baka naka ga sunanka, sannan ya ba na maraya. Kila kai kana da buƙatan ka sai da naka ko kai amfani da shi, shikenan alƙali sai ya raba. In maraya ya tashi ma za a ce alƙali ne ya raba, ba zai rikici ya ce ai shi wannan, misali yanzu in fili ne, ai akwai fiska akwai inda ba fiska ba, sai kai ka ɗauki bakin hanyar, sai da ya taso ya balaga ya girma, ya aka an ai da ku biyu ne, ya riba ne ya ɗauka, sai ka ce to saboda zalunci sai ya ɗau bakin hanya ne ya kai ni lungu, kaga za a iya samun wannan. Amma alƙali ne ya riba ya ba wa kowa, sai a ce a ba shi ya riba ba, alƙali ne ya riba, kaga an fita daga wannan zargin kenan. Duka wannan domin a zauna lafiya ne kuma kar a zalunci wani. Wato wannan kamar sai da kayan maraya ne, kayan maraya na hannunka sai kai ka siya, to shi ma zancen da ya fi shahara an hana. Amma Imam Malik yana cewa in adali ne shi wanda maraya yake ƙarƙashinsa, kuma shaidu sun zo sun tabbatar kiman kayan nan yanda kiman sa yake haka ya siye shi, suka ce ya halatta. Wasu kuma suka ce bai halatta ba, sai dai a nemo alƙali ya sayar masa da wannan kayan. Wa kaza lahu alqasmu ala al-asaghiri wa ghaibin munqadi'il akhbari. Kaza haka nan lahu alqasmu, alƙali da dama yayi rabo alal asagiri akan yara. Wato yara ne suka mallaki abu, ba su da uba, ba su da wasiyi wanda yake kula da su, ba baffa ba yaya. To kuma ana son a raba musu, kila yaron nan ana so a biya masa makaranta yayi karatu, ko yaron nan ana son a masa jinya, ba kuɗi, dole sai an sai da kadaransa. To alƙali ya halatta ya zo ya raba wannan kayan, ya zo ya raba, sai a kira a tabbatar da ba su da gata, to alƙali shine gatansu. Sai a zo a raba, wanda yake da laluran sai a sai da nasa a biya masa bukatansa, shi kuma marar lalura a bar masa nasa. In kuma dukkaninsu suna da lalura, kowa a sayar a biya masa bukatansa. Sai ce wa ga'ibin, haka wanda baya nan, munqati'il akhbari, wanda labarin sai ya yanke. Mutum ne kana da haƙƙi tare da wani, ko gida ko gona ko fili ko wani abu haka, to kai kana son a raba, ka je ka saida naka, shi ko mutumin baya nan, kuma labari ma ya yanke, ba a san ma ina yake ba, ba shi ba labarinsa. To nan kotu za a je, alƙali sai ya riba, ya yi takaddu komai da komai, ya baka naka, ka je ka yi amfani da kayanka, wannan kuma a ci gaba da ajiye masa sai ran da ya bayyana. In bai bayyana ba sai a jira lokacin da ake tamanin ya mutu, in ya kai shekara 70, 80, 90, sa'o'insa sun ƙare, to sai a zo a riba gadonsa. To kaga babu zargin alƙali ne riba. Amma in kai ne ka riba, dan uwanka ba ka zo ka riba ka ɗauki naka, to in ya zo zai iya cewa ai ka ƙware shi, ba haka rabiyan ya kamata ta yi ba, ai ba. Amma in alƙali ne riba, baka da ainihin wato matsala. Sai ce wa haythu kana alqasmu lil qudati fa ba'da ithbatin limujibati. Wa haythu kana alqasmu, yayin da rabo ya kasance lil qudati na alƙalai ne, alƙalai su za su riba wasu haƙƙinsu, to fa ba'da ithbatin, bayan tabbatarwa ne limujibati ga wanda suke tabbatar da rabon. Farko dai a tabbatar da in gado ne, a tabbatar da wanda aka gadon ya rasu tukunna, sannan a tabbatar da wanda za a riba nan suna da haƙƙi a cikin wannan abu, a tabbatar da haka, a tabbatar da cewa sun buƙaci a riba musu. Idan alƙali baka da dama Ka je ka samu filayen mutane guda biyu magada ko sun saya, haka kawai ka zo ka ce ku zo in raba muku, ko ka je ka raba musu, sun ce suna buƙatar rabawa ne? So da haka sai sun nema. Shi alƙali baya hukunci sai an kawo masa. Shi alƙali ba gwamnati ba ne ko? Yanzu gwamnati in ta ga wani zalunci tana iya kawo ɗauki. Amma alƙali bare ce to ku zo in muku shari'a ba, a'a, sai in ku kuka kawo. Idan wani ya zalunci wani, ko da alƙali ya sani, bai zai ce ku zo in muku hukunci ba, saboda akwai wanda aka zaluntan ya yafe, ba shi kenan ba? Ai akwai yafiya a ciki. In ya ce ya yafe, hukuncin me za ka yi? Amma in ɗaya ya kawo, ya zo ya kawo ƙara ya ce ina buƙatan haƙƙinsa, to a nan ne alƙali zai shiga. To haka nan shi ma rabi'a, wannan abu mu biyu ne mun gada ko mu uku ne, yana nan a zaune. Ba dama alƙali ya riba sai in ɗaya ya zo ya ce muna buƙatan a riba. Wannan abu namu ne, na nemi a riba, shi kuma ya ce bai yadda ba, saboda haka na zo kotu a riba mana. Shikenan alƙali kuma kaga zai tabbatar da abun nakun ne, shin ma wanda yake cewa za kun gadan ya rasu, kuma kowa yana da haƙƙi a ciki, sannan kowa mai haƙƙinsa, sannan ya tashi sai ya riba. Ya tabbatar da wa'annan kafin, ba haka kawai da an kawo masa wato ainihin zai riba ba, sai an tabbatar da abubuwa masu tabbatar da wato ainihin hakan ne. Sai ce wa yutrakul qasmu alal asaghiri li hali rushdin aw li wajhin zahiri. Wa yutrakul qasmu, ana barin rabon kaya na marayu alal asagiri akan yara sun gaji kaya, aka ce gida ne sai aka haɗa yara biyu ko yara uku aka ce wannan nasu ne, ko fili ko gona. To ana barin ribawan li hali rushdin a lokacin da yaron zai yi wayo, shine rushdin. Fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, lokacin da ya halatta a ba su dukiyansu, to a lokacin ne za a riba. Suna ƙanana, in dai buƙata bata nemi a riba ba, ka bar musu kayansu su biyu, ƙila in yana haɗin ya fi daraja akan in an raba. To amma in sun yi wayo lokacin da za a ba su kayansu, to ana iya ribawa. Sai a ce to yanzu za a riba muku, kowa ya gadara da nasa, saboda kada ɗaya lallaɓa ya je ya sayar. Sai dai in sun yarda sun ce za su ci gaba da riƙe shi a matsayin su biyu nasu, ko su uku ko su nawa ne, wannan shikenan sai a ƙyale musu. Amma akwai buƙatar ribawa sai a riba. Shine ma'ana rushdun. Rushdun shine wayo. Mutum yakan iya balaga yana yaro, ya balaga amma ya zama bai yi wayo ba. In daga balagansa ya nuna yana da wayo, shikenan ya zama rashidi. Za a ba shi dukiyansa wanda ya gada wajen mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Haƙƙi da wani za a iya riba musu. In ko da ya balaga ya zama wawa, to wannan fa sai a saurara. A saurara har lokacin da ya zama mai wayo. Domin wautan wata takan iya gushewa, amma fa da yawa wauta kuma ba ta gushewa. Yu'alaju bit tadabbubi kulli da'in go abun nan kowane ciwo ana tamanin mai warkewansa. Illa al-hamaqata a'ya man yudawiha. So da haka wata wautan ba ta warkewa, amma wata na warkewa. To in mai warkewan ne, kamar dama a ce wani ciwo ne ya ɗan rikita masa kwakwalwansa, to sai ciwon ya gushe, to kaga zai dawo hayyacinsa. Amma in asalin wautan ne, to irin wannan kawai sai dai magadansa su gaji zuciya, shi kan zai zauna akan hajaru sai abin da mai gidansa ya yi, shi bai zai wani abu ba, ko baffansa ne, ko babansa ne, ko wani yayansa, sai abin da ya duk abin da ya shafi maslaha za a masa a dukiyarsa, amma shi ba za a bashi kayansa ya dinga sarrafa ba, domin zai je ya halaka. To shi ma wannan rabon ko da ya balaga sai ya zama mai wayo. Idan ya zama mai wayo sai a ce to za a raba, sai a bashi nasa. Za a iya jarraba shi ya je ya ɗan yi kasuwanci. Idan naira 1000 ta zama 1,100 ya iya kenan. In kuma ya je abun 1,000 sai da shi 700, ko garin lissafi an sai kayan ₦100 an bashi 500, ya ba da canjin 600. To kaga ya nuna kenan wannan bai da wayo, bai kamata a bashi dukiyarsa ba. Sai ce auli wajhin zahiri, ko kuma wata fiska wanda ta bayyana. Wato akan iya riba kayan yaro, a riba masa da na ɗan uwansa ko da na wani, ko da bai balaga ba, ko bai zama mai wayo ba, idan an samu wata fiska da ta bayyana da ta nuna ya cancanta a riba. Ɗayan biyu, ko dai wanda yake tarayya da shi ɗin ya nemi a riba, Shi ya riga ya girma. Misali a ce wa da ƙani ne, shi wan ya balaga zai yi aure, ina buƙatan kuɗi zai yi aure, sai ce a raba filin nan, shi zai sai da nasa ya yi aure, shikenan sai a raba. Kaga wannan akwai buƙata a ciki. Ba za a ce a ba za a raba ba sai ya balaga, ha to zai ta jira ne ba zai auren ba sai yaro ya girma? Kaga ba za, in an yi haka zai cutu. Kuma za su ce mana la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Ko kuma ya zamana wanda yake kula da abun shi babba ne, kuma an haɗa shi da yaro, amma yana neman ya lalata abun, yana salwantar da abun, bai iya kiyaye abun ba, ko gida ne ko fili ko wani abu, kawai sai a ga yana ɓarnata abun, ko yana ƙoƙarin da kaɗan kaɗan yana ɗan sayarwa, ko sai a ce a'a to wannan a riba, sai a zo a tsaye da shi, alƙali ya zo ya riba, sai a ce to ga naka nan, duk yanda kaga dama ka yi da shi, wannan kuma na yaro ne, baka da haƙƙi a kansa, baka da haƙƙi a cikinsa. Saboda haka sai a yi takardu a yi komai, shikenan sai a ba a ajiye wa shi ainihin yaro, shi kuma wancan a bashi nasa ya je ya sarrafa shi yanda yake so. To ka kenan ana iya riba kayan yaro a ware masa nasa ko da bai balaga ba, idan akwai maslaha a ciki, ana son a tsare masa wato ainihin dukiyarsa. Tana gani a nan da mu tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bihi wa man wala. Malam, tambayar da aka karanta ta rabon gado satin da ya wuce, mai ita ya rubuto ta ya gyara, ya ce akwai kuskure. Shi ne ya ce mutum ne saurayi ya rasu ya bar dukiya miliyan 1, ya bar ainihin ‘yan uwansa shaƙiƙai huɗu, biyu maza biyu mata, sai kakarsa mahaifiyar mahaifiyarsa. Ya ce to ya za a yi da shi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da za a yi shine dukansu suna da gado. Kakarsa za ta yi gado tunda babu uwa. Za a kasa shida a bata kashi ɗaya ne. To kuma shaƙiƙensa ya ce biyu maza biyu mata, su za su ɗauki sauran, sai a yi lizzakari mislu hadhil unsayin, maza su ninka mata sau biyu. Na'am.
Wanda ya ce malam, mutum ne yana da mata guda uku, sai ya rabu da ainihin uwar gidansa, sai ba ta kyautar gida. To da ya ba ta kyautar gida, sauran matansa wanda suke nan bai sake su ba, sai suka ce a'a, su ba su yadda ba, ya wani da ainihin cin, ya wani da aski kuma wani da cin gashi. Suka ce ba su yadda ba, sai su ma ya ba su. Sai ya ce to ya ba su gidaje su ma guda ɗaya ɗaya, amma da sharaɗi za su dinga karɓan kuɗin hayan wa'innan gidaje zuwa ƙarshen rayuwarsa. Idan ya rasu, wa'innan wanda ya ba su su kenan mata biyun wanda yake tare da su, za a dawo da shi cikin gado a raba da sauran ‘ya'yayensa da sauran masu gadonsa. Me hukuncin wannan?
Ba kuskure a cikin wannan abu ko guda ɗaya. Farko dai wannan da ya sake ba ta gidan bai ba sauran matansa ba, ai mutuwa ya mata. Kuma akwai shi a Qur'ani, wa matti'uhunna ala al-musri qadaru wa ala al-muqtiri qadaru. To da haka Allah ya ce in ka saki mace ka mata alheri, domin ai ta shiga damuwa ƙwarai da gaske. Kuma bayanin da suke ai su an ba su da mijin, ai mijin ya fi mata wannan gida ɗin. To da haka aka ba ta gida a nan ba bai zalunce su, kuma ba dole su ɗin sai ya ba su gidaje kamar yadda ya bawa wanda ya sake ba. Ai ita za ta tafi da gida da ya riba abin nan ganiman abin nan Hunain bayan fatahu Makka, sai ba wa mutane da yawa amma bai ba wa Ansarawa ba. Wasu sai suka ɗan ji damuwa haka, suka suna cewa ai manzon sama bai ba mu ba, ya ba wa wani, ya ba wa wani. To shi ne sai aka je aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah kamar bai ji daɗi ba, sai har ya ce musu alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi, da ba na same ku batattu ba, Allah ya shirye ku da sababi na. Suka ce Allahu a'la wa amana, Allah shine mafi ɗaukaka, shine mafi baiwa. Alam ajidkum adatan fa aganakum Allahu bi, ban same ku talakawa ba, Allah ya wadata ku da sababi na. Ai sai ɗauka musulunta kuka zama mawadata, an je yaƙi a ciwo ganima a zo a samu arziki. Ya gama lissafa musu, a ƙarshe sai ya ce ala tardauna an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'iri wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila rihalikum. Ba za ku yarda ba su wa'inda aka ba wa ganiman nan, wanda ya tafi da akuya, tinkiya, Wannan ya tafi da raƙumi, wannan ya tafi da wata dukiya, ko kuma ku tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin ku. Sai suka ce radina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hazzan wa qasman, mun yadda su su ɗauki wannan ganiman kaf a ba su, mu kuma a ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine rabon mu, mu tafi da shi gida. Yanzu ke da kike cewa an bata gida, an bata mijinki ne? Ke mijinki ne, mijinki kina tare da shi, zaki shiga ɗaki da shi, ita kuma ta je ta shiga gida. Wa ya fi samun rabo? Ku ne kuka fi samu. Saboda haka ba wani iskali a nan. Kuma cewa da ya yi ya ba su gidaje amma kuɗin hayan da su karɓa, idan ya rasu gidajen nan na gado ne. Ta ai wannan abun nan ya musu ruquba, umra ya musu. Umra shine in baka gida ka dinga karɓan haya misali, amma idan ka rasu ba za ka in na rasu ba gidan ba mallakan ka ba ne ko in ka rasu. Saboda haka yanzu suna karɓan haya, kowace tana karɓan hayan gida. In ya rasu wayannan gidajen za a raba da su da 'ya'yansu ne. Me matsalan a ciki? Kenan ya ba su hayan gidajensa ne kawai, kuɗin hayan gidaje, ba gidajen ya ba su ba. Ai ya taimake su ai. In ya ga dama ba zai ba su ba, kuma bai zalunce su ba. Amma yanzu su abin da suke cewa shine me yasa su ba za a mallaka musu su ma wa'annan gidajen ba? Duk da mai takardar nan bai rubuto ba, amma a waya an kira ni an mini wannan tambayar. Me yasa ba za a mallaka musu su gidajen ba? Ya zama ita an mallaka mata, su kuma an zo an ce haya kawai in an mutu ya zama gado. Saboda ku bai sake ku ba. Bai sake ku ba. Ita kuwa akwai ɗacin cewa an sake ta. Allah ya ce a ɗan jiyar da ita daɗi, a ɗan mata alheri, sai aka mata shikenan. Ko kuwa kuna tare da mijinku, duk buƙatun ku mijinku zai muku, duk abin da kuke so zai yi, kuma ga kuɗin haya kuna samu. To me sai kun mallaki wannan? In an zo gado ma ai kuna da gado a ciki, sannan kuma ƴaƴanku ne za su gada. So ba wani matsala a abun da wannan mijin yayi, kuma ya kyautata muku, ku gode masa.
Wanda yake cewa malam, wane lokaci ne ake raba gadon mutum idan ya rasu?
Ba wani lokaci da aka ƙayyade cewa wai sai lalle lokaci kaza, kowane lokaci ana raba gado. Akwai dalilin da yake sa a jinkirta gado, kamar a ce akwai basussuka an kasa gane kansu sai an bincika, saboda ƙa'idar rabon gado sai an biya bashi, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dai. Saboda haka sai an biya bashi, sai an zartar da wasici. To wannan yana sa a jinkirta gado, ko kuma tattaro ma dukiyan tukunna. Akwai auri kaza ba mu san adadin dukiyansa ba a Lagos, a Kano, a Abuja, ina a tattara wannan. Wannan zai iya sawa a yi jinkiri. Amma in babu wa'annan duka, ko yau ya rasu ya halatta a raba gadonsa yau ɗin nan. Ko an gama zaman makoki aka gama juyayi a raba gadon, ko yaushe za a iya raba. Saboda haka ya danganta da yawan dukiyan da kuma rikicin da yake kan dukiyan, ko kuma babu rikici akan dukiyan. Na'am.
Wanda ya ce malam, shin ya halatta mutum ya sayi gadon ƙannensa in ya kasance yana da wadata?
To me ya saya kenan? Ya sayi gadon ƙannensa, me ya saya? Ya sayi gaibu kenan ko? Ta yaya za a ce ni na sayi gadon ka ga miliyan 10 na baka, duk abin da zaka gada zai zama na wannan? Ya zama caca. Ya zama caca kenan. Amma in ya gadan ne, misali ya gaji gida, sai ka ce za ka sayi gidan, abu za ka sayi abin da ƙaninka ya gada. Wannan babu matsala, sai dai kila in haka ne tambaya. Saboda haka abin da ƙaninka ya gada ya halatta ka saya mana, ko babanka ne ya gado ya halatta ka saya. Wannan ya halatta. Abin da ya gada sai ka saya bayan ya gada, amma ba za ka sayi gadonsa haka ka ce duk abin da zai gada ka saye shi kaza ba. Na'am.
Wannan kuma ke cewa malam, me sunan littafin da ka kawo kissar wannan matan Ashakiya a cikin shi?
Alfiyatul Fara'i shine wayannan baituttukan suke ciki. Amma abun nan wanda ba baituttukan ba wanda ya kawo shi in kana so. As-Sabuni a cikin littafinsa Al-Mawaris fi shi abun nan Al-Mawaris ko ala daw'il kitabi was sunna. Al-Mawaris ala daw'il kitabi was sunna. In ka duba wannan littafin zaka samu.
Malam, sai masu addu'o'i da kuma wanda ya zo yake ba da wata shawara, ke cewa shi malam shi dai roƙo ne yake yi, waɗanda suke yin dobin ɗin nan wanda suke ɗaukan karatu, yana roƙo idan aka yi da karanta tambayoyi za a yi sallah, to a ɗan jinkirta musu su gama haɗa kayansu, don wani lokaci ana shiga sallar su ba su samu wata cikakkiyar nutsuwa ba. Sai kuma wanda ya ci shi kuma wanda yake cewa yana tunatar da kai alƙawarin da ka yi cewa za ka ba da tarihi, za ka yi lacca akan tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Sai masu addu'o'i, da wanda ya ce yana roƙon malam ya sanya shi a cikin addu'a, Allah ya hore masa ainihin ya biya hayan shagonsa da kuma ya samu kuɗin zubin adashe, da kuma wanda ya ce shi ma yana roƙon malam ya sanya shi a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya ainihin biya masa buƙatunsa na alkhairi da dai sauransu.
To, wanda suka nemi addu'a Allah biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma alƙawarin na ɗauka insha Allah zan cika shi in an ci gaba da tunanin, don ni mantawa ma nake na yi wannan alƙawari. Sannan mai adashe kuma Allah taimake ka ka biya basussukan adashinka. Shi adashin ya nuna adashin ya fi ƙarfinsa. Ni na ba da shawari in adashe fi ƙarfinka kar ka shiga. Don adashe ba da bashi ne. Alƙardu ta'awuni sunansa da larabci, ba da bashi na taimako. To tunda ka ɗauka ko dole sai ka biya. To kaga ka zo ka ɗaukan fari ko na biyu ko nawa ka je ka kashe kuɗi kuma sa adashe gagare ka. Ko kuma kai ne na ƙarshe a ƙarshe ka zo ka cinye jarin ka ma. Wasu sun ɗauka wai yin adashin wai za ka samu kuɗi. Jarin ka ne kake ɗauka kana mai ɗan kasuwa ne. In kana da ƙaramin kai ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne, sai zama na ka ɗau adashi ko ka shiga adashi za ka yi ɗaukan ƙarshe kana ta rage jarinka, kana ta ragewa har a zo baka da wani kawai kana jiran sai ka ɗau adashi sai ka ƙara jari. Ko kuma ka zo ka karɓi adashin shikenan ga ka a shagonka kana ba da adashi har a zo a samu babu wani kayan kirki. So adashi asalinsa na ma'aikatan gwamnati ne, bari in gaya maka, wanda kuɗin su dama ba juya su suke yi ba, ba sa juya su, za su ajiye su ne a banki. To kaga wannan shi ƙila bare iya wata babbar buƙata ba sai adashi. Ba wai na ce 'yan kasuwan kar su yi ba, in abun bai fi ƙarfinka ba ka yi, kana ganin ta wannan hanyar ne za ka iya buƙata mai yawa ba tare da ka ji komai ba. Amma in dai jarinka kake ɗiba kana sawa adashi, to bata canja zani ba, ina tabbatar maka. Shi yasa yanzu ka kasa biya watakila. Kaga zubin adashin ya gagari ɗan kasuwa, ai jarinsa ya karye kenan, ya zama bai da jari kenan. To gara ka tsaya a inda kana ɗan jujjuyawa ɗan taro sisin ka kana samu. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.